أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, cikin zaman da muke cikin karatun littafin Almashakil Zawjiyya wa Turuqu Ilajiha na babban malami Muhammad Ahmad Rashid. Jiya muna cikin almushkila al'ula wanda ya shafi harkar masa. Malam ya ce yana daga cikin matsalar mata a cikin gida wanda yake haifar masu da matsala ta'asi zawj. Mata suna yawan ainihin me saba ma mazajensu, wa tunkirul ma'ruf, kuma suna inkarin abin kyautata da mazaje suke musu. Wannan matsala ce da ke lalata zaman gida. To malamin gano muka yi magana akan abubuwa guda biyu a karatun da muka yi na baya, wanda malam ya kawo gabomi ya ce dole ce mace ta yarda cewa mijinta shine qawwam alaiha, mijinta ya shine ke da kulawa a kanta. Na biyu malam ya ce da'atu zawji li zawjiha sababun fi dukhulil janna, mace ta yi mijinta da'a cikin abin da ya ce mata shine abin da ke kai ta zuwa aljanna. Gabar da za mu tashi shine gabar da malam yake cewa tuqaddimu rida zawjaha ala ridaha. Yana daga cikin abin da yake bayar da zaman lafiya ya warware wannan matsalar da muke magana shine kullum kullum mace tuqaddimu rida zawjaha, ta riƙa gabatar da yardan mijinta akan ainihin yardanta. Shine sun zo suna takaddama ko suna son wani abu, sai ta haƙura da nata, sai ta miƙa namijinta, sai ya zanto shine jagora. Wato abin da mijinta yake so ta haƙura da shi, ta ainihin miƙa wuya, ta yarda da wannan abu. Wanzuri ayyatuhal ukhtil muslima, yake yar uwa musulma, malin ce ki kyakkyawan tunani ila hadha misal, zuwa ga wannan misalin, alhayyu alladhi yuzharu sifatu zawj, wanda yake bayyanar da ɗabi'a da hali kyakkyawa namiji, as-salihatun, kyakkyawa na mace, as-salihatun, mutum ya kirki, ita ce wace allati tuqaddimu rida zawjaha ala ridaha, ita ce wanda take gabatar da abin da mijinta yake so akan abin da take so. Wato tana haƙura da abin da take so, ta ɗauki abin da mijinta yake so. Wa ma yuhibbu ala ma tuhib, tana ɗaukan abin da yake so fiye da abin da take so. Lima tazawwaja sharihul qadi bi imrati, ko lamma tazawwaja sharihul qadi, wata rana sharihul qadi ya auri wata mata min Bani Tamimin, daga cikin kabilar Bani Tamim. Wa kana yawmi bina'iha biha, ranan da ya tare ya shiga ɗakin, ya ƙulu sai ya ce mata ƙum, ki miƙe, fatawadda, ki alwala, wa tawadda'tu ma'i, ki alwala tare da ni, ki tashi mi alwala, ki alwala tare da ni. Wa sallait fa sallat ma'i, wa sallaitu fa sallat ma'i, na yi sallati sallah tare da ni. Falamman tahaitu min as-salati, sanda na gama sallah, da'awtu bi an takuna nasiyatan mubaraka, sai ne mata addu'a dan ta zamo mace mutum mai kirki baiwar Allah. Yana daga cikin sunna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, idan mutum ya auri matarsa zai riƙe mata ainihin kai, idan ya riƙe mata goshi sai mata addu'a na albarka wanda ya tabbata daga wajen manzon Allah. Shine ya ce bayan mun kare sallah, da'autu, sai ne addu'a bi an takuna nasiyatan mubaraka, dan tawaye gare ta zanto kashin baya mai albarka. Wa yutini Allahu min khairiha, na roki Allah ya sadar da ni da alkhairinta, wa yakfini sharriha, duk wani abin da zai zama fitina da damuwa a tare da ita a wannan daren na roki Allah madaukin sarki ya wayi gari ya ainihin raba mu da ita, ya warware mana wannan matsalar zanto bata zanto fitina a tare da ni ba. Qala ya ce fahamidatillah, ta gode ma Allah irin wannan rayuwa da tsari ta gama na yi, wa athnat alaihi, tayyiba Allah. Thumma qalat, sai ta ce min, ku ji matar kirki, innani, ta ce mini, ni ɗin nan imra'atun gharibatun alaik, ni baƙuwa ce a wajenka, ya'ani ɗabi'una baƙi ne a wajenka, kai ma ɗabi'unka baƙi ne a wajena, ban san ka ba sosai, baka san ni ba sosai, kawai hira muka yi, muka yi ainihin taɗi, aka ɗaura mana aure. Fama za yu'jibuka fa'atihi, ka gaya min duk abin da kake so, ni kuma zan maka. Wa ma za takrahu, duk abin da baka so, fa'ajtanibuhu, zan guji wannan abu. Wannan shine abin da ake so a daren farko tsakanin mata da miji. Ka gaya mata abin da baka so, da abin da kake so, da abin da yake burge ka, da abin da yake maka daɗi. Ita ma abin da ta tambaye mijinta kenan, ita wannan baiwar Allah. Ta ce mashi fa qala, ya ce fa qultu, ya ce mata inni uhibbu kaza wa akrihu kaza, Yace mata ina son kaza, ba na son kaza. Fa qala, tace hal tuhibbu an yazuraka ahli, ka so ƴan uwana dangina su rinka yawan ziyara gidanka? Fa qultu, nace innani rajulun, ne mutum ne wanda yake qadin, alƙali, wa akhafu an amillahum, ina jin tsoro kar wata rana in karkato kansu ko musu hukunci ba daidai ba, ko faɗa musu magana mara daɗi dan naje wajen alƙalanci nayi kaza. Fa qala, tace man tuhibbu an yazuraka min jirani, to daga cikin makota kuma dawa dawa kake so in yi mu'amala, gidan da ke kudu ko na arewa ko na gabas ko na yamma, gidan da ke kallon mu ko kuma gidan da yake bayan mu, da suwa kake so mu mu'amala? Domin wayannan su ne makotanka, kai ka san makotan nan, da suwa da suwa ya kamata mu mu'amala? Ta tambaye shi. Fa akhbartaha, ya bata labari da zalika cewa da suwa da suwa yake so su yi mu'amala tare da ita. Qala Shuraihu, sai Shuraihu ya ce fajalastu ma hadhihi almar'a, haka da zauna tare da wannan baiwar Allah fi arghaba aishin, cikin jin daɗin rayuwa, wa ahni'ahu, cikin madalla da rayuwan, hatta halal haulu, har sai da shekara ta zagayo. Id dakhaltu albayta, watar na shiga gida, fa idza bi ajuzin, sai naga wata tsohuwa ta amuru, ta zo tana ta mata fada, tana cewa ki yi kaza, wata ha tana ce mata tabar kaza. Fa sa'altu min hadhi man hazihi, sai nace ke wannan, tambayi matana, wannan wace tsohuwa ce ta zo cikin gidana tana maki fada, tana maki wazi? Fa qalat, sai tace innaha ummi, ai uwata ce mahaifiya. Har an shekara bai ma san uwar ba.
Ai ji sani.
An shekara ba, amma bai san ma maman, bai san uwar matarsa ba. Kaifa anti wa zawjatika? Sai ta tambaye shi, ta juyo ta kalle shi, ba uwa bace ba, duk da alkali ne ba. Sai ta tambaye shi yaya labarin ka tsakaninka da matanta da matarka? Fa qala laha, sai Shuraihul Qadi yace mata khairu zawjatin, ita ce mafi alkhairin mata nan taba cin karo da su a bayan gida, a bayan ƙasa. Fa qala, sai ta ce ma hutil buyut sharran min al menene min al muddati lillahi, wallahi ban taba ainihin zama in ga wani sharri ba da damuwa a cikin gidan nan, wannan gidan na shine mafi alkhairi. Fa idza rabika minha raiban fa alayki bis sawt, sai ce fa idza rabika minha raiban fa alayka bis sawt, idan kana da kokwanto, kana da ainihin wato rashin tabbas akan wani ɗabi'a nata, idan kana so ka miƙar da ita, to ba sai ka sa bulala ba, kai mata nasiha. Qala Shuraihu yake cewa fa kanat ta'tini marratan kullu sana, wannan uwar matan nawa tana zuwa ta zo ta duba mu so ɗaya a kowane shekara. Idan ta zo me take yi? Baiwar Allah, tandahu kullum idan ta zo tansahu ibnataha, tana madiyarta nasiha ne, wa tawsiyatiha, ta mata wasiya. Wa makathat ma zawjati, yace haka muka zauna da wannan matan na 20 aman, shekara 20, lam aghdib, ban taɓa yin fushi da ita ba, illa maratan wahida, sai su ɗaya kawai. Wa kuntu laha zaliman, kuma wannan fushin ma da ne da ita ni ne na zalunce ta, ba wai dan ita ne ba ta da gaskiya ba, wannan fushin ma ni ne ne mata ba daidai ba. Malai cewa an baha ala amrin muhimman, barin tunatar da ku wani lamari mai girma yake yar uwa matar aure, yaf'aluhu ba'd nisa, wanda waɗansu daga cikin mata suke aikatawa, kuma wannan abin ya kamata mata su mai da hankali akai. Malai cewa huwa kasratul ilha'i ala zawji, shine yawan tambaya, yawan mita. Ku ci kukulanta tambaye mijinta, komai ta tambaye shi, kuɗin gishiri, kuɗin magi, kuɗin daddawa, kuɗin tarugu, kuɗin itace, komai sai ta tambaye shi bayan tana da kuɗin da za ta yi abu. Malai ce wannan ɗabi'a ne mara kyau, yawan tambayan miji. Wani malami ma ba ya fitar ba, yace akwai mata guda shida, wayannan matar yace ce ma maza kar ku aure su. Daga ce da mata mai yawan tambaya, komai sai ta tambaye ka. Aba yar uwa, ke ba za ki yin ƙoƙarin komai ba, komai sai kin tambaye mijinki ya bake. Malai yace azzauju, shi miji, la yuhibbul mar'atu luhaha, baya son mace mai yawan tambaya, allati tasammama ala shay, wanda take yawan yin ainihin magana akan abu. Wa qad yu'anidu az-zawju wa la yashtari laha ma turidu kulluhu bi sabab kasrati al-ilhahi. Malan yace a ilha anan wajen yawan shiru ne, an gane yawan shiru, wa kasratul ilhahi, yawan yin shiru, ala zawji, ga mijinta, ba ta ce mijinta komai. Malai ce az-zawji la yuhibbul mar'atu luhaha, malai ce mutum baya son matar take yawan shiru, allati tasammama ala shay, wanda ba ta magana, ba ta faɗin komai. Wa qad yu'ada, yana iya dawa az-zawji miji zuwa gida, wala yashtari laha ma turidu kulluhu, sai kaga bai siyo mata abin da ake buƙata ba a gida. Me yasa? Bi.
Sababi kasratul ilhal, saboda yawan shirinta. Abin da ya kamata a samu a gidan sai ta shiru, wai tana jiran sai yayi nazari ya gane cewa babu shi. A'a, ki waye gari ki dan riƙa faɗin abin da ya kamata, ba wai ki zanto mai mugun naci ba da tambaya, amma ne dan abin da ya kamata ainihin babu, kina ya bashi labarin cewa babu cikin hikima. Malai ce ga wata wasiyatu ummu li ibnatiha, ga wasiyar wata uwa zuwa ga ainihin diyarta. Tace wala qad awsat as-sayyidatu Asma binti Kharija al-Fazzariyya, wata mata mai suna Asma ‘yar Kharija al-Fazzariya ta yi ma ainihin ibnataha, ya ma ainihin wato diyarta wasiya lailati zifafiha, daren angwantanta. An ɗaura mata aure da safe, da yamma za ta tafi gidan miji, sai ta mata wasiya. Wa kana mimma qalat, malai ce daga cikin abin da ta faɗa mata, daga cikin abin da ta yi mata wasiya da shi dan ta waye gare ta zanto mutum ya kirki bayarwa Allah, sai ta ce ya baniyati, ya baniyati, ya ke diyata, innaki kharajti min al'aish alladhi fihi darajti, kin fita daga cikin rayuwar da kika saba da shi, fasirti kika tafi ila firashin, zuwa ga wani shimfiɗan, lam ta'rifihi, wanda baki saba da shi ba, shine yanzu zaki haɗu da mijin da baki san halinsa ba gaba ɗaya. Wa qarinin, kin haɗu da wani ainihin abokin zama, lam ta'rifihi, ba ke kika tsara shi haka yadda kike son sa ba, wato bi ma'ana ba yadda kike son sa zaki same shi ba. Fakuni lahu ardan, ki kasance a wajensa ke ne shimfiɗansa, ya kunu laki sama'an, shi kuma zai zanto miki rumfa, wato ki zanto masa ainihin soft landing, shi kuma zai miki rumfa, ba za ki sha rana ba, ba za ki ji daɗin, ba za ki ɓacin rai na rayuwa ba. Wa kuni lahu mihadan, ki zame masa shimfiɗa, ya kunu laki imadan, shi kuma zai zama miki ainihin fila, shine zai zama miki ainihin garkuwan da zai kare miki komai da komai in kika zanto kin zanto masa ainihin wato shimfiɗa. Wa kunu lahu amatan, ki zanto baiwa a wajensa, ya kunu laki abadan, zai waye gare ya zanto miki bawa. La talhafi bihi fayuqlaki, ay la talhi alaihi fayukrihiki, kar ki zanto mai yawan tambaya, mai yawan ainihin mita, wallahi zai waye gare fayuhrikaki, zai kyamace ki, zai ji ya tsane ki. Wala tuba'idi anhu fayansaki, karki nisa da shi, yana falo kina kicin, yana tsakar gida kina bayan gida, yana cikin gida kin fita waje, ya fita waje kin dawo cikin gida. Idan kika yi nisa da mijinki fayansaki, zai manta da ke. Inda na minki, idan kika ga yana so ya zo kusa da ke, fada ne minhu, ki matso kusa da shi maza maza, ya dan sukutu, ya dan matso so ɗaya, ki matso so uku dan ki zo kusa da shi. Wa inna ayya anki ba'uda fa ba'adi anhu, idan kika ga ya miki ishara, wa in na ai in ya miki anki miki ishara ba'uda, cewa ki nisanta da shi, fa ba'adi anhu, ki nisanta lokacin yana buƙatar privacy ne. Wa fazi anfahu, ki kiyaye hancin sa kar ya ji wari sai dai ya ji kanshi. Wa sam'ahu, ki kiyaye kunnen sa kar ya ji maganar banza sai dai magana mai daɗi. Wa ainahu, ki kiyaye idan sa kar ya ga kasanta sai dai ya ga tsafta. Fala ya shamma minki, kar ki yadda ya ji wani kanshi a jikinki illa ɗayyiban, sai dai mai daɗi. Wala yasma'u, kar ya ji komai illa hasanan, sai zance mai daɗi ko labari mai daɗi. Wala yanzuru, kar ki bari ya kalli wani abu illa jamilan, sai abu mai ban sha'a. Fal ilhahi ayyatu hazzawju, ki sani rashin yin magana shiru shiru da yawa, yangassa ala zawji ishatahu, yana ainihin me, yana sanya ainihin wato algushu, shine ya zanto rayuwar mijinki ya zanto kamar yana cutar ki, yana zaluntar ki dan ba ki magana. An gane ko? Ki yi magana irin yadda ya kamata dan ya fahimci menene ake ciki a rayuwar kuma me ake so a cikin gida. Wanzuri ila sirati nisa'i salaf as-salih, malai ce ki kalle yadda magabata matan kirki suka rayu tare da mazajensu. Taqulu li zawjiha, wata daga ciki ta ce ma mijinta, idza arada al-khuruj lil amali, idan zai fita ya tafi aiki, mijinki minista ne, in zai fita ga abin da ya kamata ki ce ma mijinki, ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah game da lamarinmu, wala tut'imuna haraman, kar ka yarda ka karbo mana haram, ko an baka cin hanci ka ce a'a, fa in na lalle mu nasbiru ko nusabbiru ala alju, za mu daure mu yi haƙuri da yunwa fi duniya, a gidan duniya, amma wala nusabbiru ala nari, ba za mu iya jure ma wuta ba yawmal qiyama, ran tashin alkiyama. Da haka nan kar ka ɗauko wuta ka kawo gidan nan. Ba mal yawma, malai ce sai dai kai ce yau ɗin nan, fa inna kathiran minan nisa, da yawa daga cikin mata, la yubalina, ba su damu ba, bima ya'tina rijal, Me maza suka kawo musu, amin halalin am haramin, halal ne ko haram ne, ba dai yana da yalwa ba, ya kawo dukiya, ya kawo kuɗi, ya jibi a cikin gida, bata damu ba. Bal rubbama, kai wani lokaci ma kakan samu waɗansu matayen saboda lalacewa, ta dafa wa hiya zawjaha lil haram, ita ke tunkuɗa mijinta ta taimake shi wajen ya kawo masa haram. Wala haula wala quwwata illa billah. Wannan wace irin mace ce da za ta ingiza mijinta zuwa wuta? Ya ayyatuhal mar'a, ya ke ‘yar uwa matar aure, ittaqillaha, ki ji tsoron Allah, wa kuni aunan, ki zanto mataimakiya, ki zanto cikakkiyar auxiliary li zawjiki, zuwa ga mijinki, fil hayati zawjiyya, a cikin rayuwa na aure, hatta tamla'a bi hasibil hib, har ki wayi gari ki cika masa rayuwarsa da abin da yake kira na ƙauna na gaskiya, wal baqa, ki tabbatar da shi akan daidai, war rahma, ki tabbatar da shi da ƙauna a tsakaninku, wal wafa, ki zanto mai cika alkawari, shi ma ya zama mai cika alkawari, wasirki, ki mai da shi mai gaskiya, ke ma ki zama mai gaskiya, wal ikhlas, ki zanto mai tsarkakewa, shi ma mai tsarkakewa. To yana daga cikin abin da ke haifar da matsala a cikin gida shine mace ta waye gari tana saban mijinta, ko kuma mace ta waye gari ba ta godiya zuwa ga abin alkhairi da mijinta ya mata. Mali ce wannan shine karan al-mushkila al-ula, ɗaya daga cikin mushkila na mata wanda suke samarwa a cikin gidajensu. Sai mali ce al-mushkila athaniya kufran al-ashir, kafirce ma kyautatawa. Mace ta rinka butulce ma kyautata, duk kyautata da mijin ya mata ta butulce, ta waye gari ta juya baya, ta nuna cewa ma ita abin da ya mata nan ma bai zama wani abu mai amfani ba, ba abu ne wanda yake da tasiri, kawai dai ga zance dai ga magana. Min al-mazahir as-sayyi'a, malai ce yana daga cikin ainihin wato mafi munin abin da mace za ta yi wa mijinta wanda yake karara fil mara game da mata, khuluqun, su waye gari su ɗabi'antu da wata ɗabi'a na kufranil ashir, shine ainihin butulce ma tsarin rayuwa, butulce ma kyautatawa da miji ya mata. Wa majarradu, wannan abin malai yana nufin cewa tanasi zawjatu, matar tana manta fadlu zawjiha, tana yawan mantawa da abin da mijinta ya mata na alkhairi, wata tanakkara jamilahu, tana ainihin inkarin abin da ya mata na kyautatawa, wa isanahu, da abin da ya mata na dadada. Sammahu rasulullah, manzon Allah ya kira wannan ɗabi'ar da wannan halin kufran, manzon Allah ya ce kafirci, waja'alahu sababan, ko manzon Allah ya ce wannan ɗabi'ar, manzon Allah ya ce yana daga cikin ababe ɗaya lidukhulil nar, wanda yake kai mata gidan wuta. Mijin ke kyautata miki, dan wata rana ya bata miki, ce miki, ki ce masa wai bai taba aikata miki wani aiki na alkhairi ba, manzon Allah ya ce zaki shiga wuta. Ki tana irin ayyuka na alkhairi da mijin ke miki, ya gina gida ko ya kama hayan gida, ya yi fenti, ya biya kuɗin wuta, ya biya kuɗin ruwa, ya siyo kayan abinci, akwai mai gadi, ya biya kuɗin security, ya biya kuɗin kwashe bola, ya biya, ya biya, ya biya, ya biya, ba a san iya abin da ya biya ba. Amma dukkanin wannan ababen dan wata rana ya bata miki rai kawai, ko kila kin ce a siyo ainihin kaza, bai siyo kazan ba, kila dan yana da kuɗin ma bai siyo ba da ganga, da kin sai ki ce dama haka nan kake, babu wani alkhairi a tare da kai. Ya yar uwa, ki ji tsoron Allah, wannan abun wuta zai kai ki. Ya ƙoli sallallahu alaihi wasallam, dan manzon Allah yana cewa ra'aytu nara, naje na leka gidan wuta, fa idza akthara ahliha, fa idza aktharu ahliha, sai na tarar da wanda suka fiya a cikin gidan wannan nan annisa, mata ne. Qalat imratu, sai wata mata ta ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ma balin nisa, me yasa mata suka yawa a gidan wuta? Qala, ya ce yakfurna, suna kafircewa. Kila sai ta ce mene? Sai manzo Allah ce yakfurna billah, yakfurna billahi, suna kafirce ma Allah kenan. Qala, manzo Allah ya ce a'a, yakfurna al'ashira, suna yawan butulce ma aiki na alkhairi, daɗi na rayuwar aure idan mijinsu ya musu. Wa yakfurna la'ana, suna da yawan tsinuwa. Law ahsanat ila idahunna, da za ki kyautata ma ɗaya daga cikin su a dar tsawon shekara, sun mara minka shay'an, sai ta garan nan ka mata ba daidai ba, qala, sai ta ce ma ra'aytu minka khairan qattan, dama haka nake ta haƙuri da kai tunda muke ban taba ganin ka da wani aiki na alkhairi ba, kullun cutar da ni kake. Rawahu al-Bukhari wa lafzuhu wa Muslim. Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisin nan, wannan lafazin na ainihin Bukhari ne. Haba yar uwa, haba yar uwa, yanzu mutumin da kuka shekara ɗaya tare da shi, ki ce wai gaba ɗaya tsawon shekara ɗayan nan wai make ki ba daidai ba, wai baki taɓa ganin alkhairin sa ma, wallahi ƙarya kike, wallahi ƙarya kike. Yana miki ayyuka na alkhairi, ke ne da kika kasa haƙuri, kika kasa jurewa, ki fahimci wayannan ababa, ki ƙoƙari ki hararo ayyukan sana alkhairi domin ya kare miki me, ya kare miki wannan abin da kike gani na cewa ya miki ba daidai ba. Ihdari ayyatu hazauja, ya ke wannan mata, ki ji tsoron Allah, ki kiyaye an takuni min hadhihi sanf, Karki zanto daga cikin irin wa'annan kalolin. Khifi ma'a nafsiki, ki ma kanki fada, ki tsayu da kanki, wa fakkiri qalilan, ki tunani dan kadan, wala tansi fadla zawjiki, karki manta da abun alkhairi da mijinki ya miki, wa ihsanuhu ilayki, da kyautata miki da yake yi, wala tansi ki isa'atahu fadlahu, karki bari dan ya saba miki ya mantar da ke alkhairin sa alayki akan ki. Wa lam ki sani anna zawjiki, mijinki, ya ta'abba, yana shan wahala, wa yusibuhu aljuhdu, gajiya ya same shi, wal ina'a, da ainihin gajiya da shi ma din, fi sabilin, duk yana ɗiba wannan gajiyar ne da stress ɗinan da komai da kofi, kifaya take dan ya ga ya kyautata miki, anti ke wa auladiki da yayanki. Falau badarat minhu shay'an fala tatasarra'i fi kufr al-ashi. Falau badarat, da wani abu zai bayyana, minhu gare shi, sayyatan, wani abu mara daɗi ya bayyana yi miki ba daidai ba, fala tatasarra'i, karki gaggawa yar uwa musulmi, fi kufran al-ashi ko kufr al-ashi, fi kufr al-ashi, wajen ainihin kafirce ma ababen da ya miki na rayuwa mai daɗi. Fanzuri, ki duba, ila zaujiki, zuwa ga mijinki, bi majmu'i hasanatihi, ki duba ababen da ya miki na kyawawa, la bi mufrad sayyi'ati, ba da kuskure guda ɗaya ba. Ai wannan yana daga cikin rashin adalci. Ya kyautata miki su 40, ya miki kuskure guda ɗaya, amma sai ki kalli kuskuren ki kasa kallon kyautata. Haba yar uwa musulmi, mutumin da ya daɗe yana kyautata miki, kafin ya fita da safe kuɗin shi ne kika sha koko da shi, kika ci kosai da shi, kuɗin sa ne kika ci abincin rana, kuɗin sa ne kika sha ruwa, kuɗin sa ne kika kalli TV, da kuɗin sa kika sha fanka, da kuɗin sa kika sha ruwan sanyi, da yamma sai ya dawo miki ba daidai ba, ƙwaya ɗaya fa tilo, amma sai ki waye gari ki rufe fuska, ki gaya mara magana mara daɗi. Ko ke aka ce ki ma kanki hisabi, za ki kai kanki gidan wuta, saboda kin san cewa ya kyautata miki da yawa. Kawai kuskure ya guda ɗaya sai kika waye gari kika rufe ido, wannan kuskuren ya waye gari ya mantar da ke da falalansa. Malai ya ce karki bari ki zanto haka, kuskuren mijinki guda ɗaya ya sake manta da falalar da ya miki da kyautata da ya miki. Yar uwa musulmi, karki haka. Falaysa hadha min al-adl, wannan bai zama adalci ba, wal insaf, wannan bai zama daidai ba. Fa innal mar'u, shi mutum, yuzanu bi hasanatihi wa sayyi'atihi. Kowane mutum idan ana so a gane matsayinsa, ana ainihin me, ana kidaya kyautatawansa ne da kuma barnansa, sai a kidaya a ga wanne yafi yawa. An gane ko? An gane? Walaysa yanzuru ala sayyi'a, ba a duba munin mutum kawai shi kadai, dona alhasana, ba tare da kyawawansa ba. Ku ji tsoron Allah akan Tinubu, ku duba kyawawan ababen da Tinubu ya masu yawa da kuma dan barnan da ya yanka nan, wanne yafi yawa, kyautata ko barna? Ni ban ce mu tattauna akan wannan matsala ba, amma ina gaya muku ne ku ji tsoron Allah. Kyautatawansa kila ya fi ainihin munanawansa yawa. To idan kyautatawansa ya fi munanawansa yawa, ku karkata zuwa ga kyautatawansa, ku masa kyakkyawan addu'a, ku masa kyakkyawan kallo, ku masa adalci, ku gode masa, ku kyautata masa. Walami, malam ya ce ka sani ya kai walami, ki sani yar uwa musulma, ayyatuha zawjatu, yake wannan matar aure, anna Allah, lalle Allah, la yanzuru ila zawjatin, Allah ba zai taɓa kallon matar da ke ba, la tashkuru zawjaha, wanda ba ta gode ma mijinta, wa tajhadu fadlahu, tana fito na fito da kyautata da mijinta ya mata, ba ta gode mishi, tana tsine ma mijin. Me dalili? Ani ibn Umara, hadisin Abdullahi dan Umara radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa la yanzuru Allahu ila imra'atin, Allah ba zai kalli matan da ke la tashkuru zawjaha, ba ta gode ma mijinta ba, wala tastaghni anhu, ba ta wadatuwa daga abin da mijinta ya mata na kyautatawa, kullun zakin sa take tana tsine mai, tana faɗin maganganu marasa daɗi. Ce mai zan kira shi idan ba wajen ba ne ba, ɗauka mana. Wa hadhiri hadhihi an-nazara, malai ya ce ki kiyaye da irin wannan muguwar halin da wannan dabi'a. An Jabirin, ga hadisin Jabir ma da ya maki gargade, radiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa thalathatun, mutane guda uku, la yaqbalu lahum salatan, Allah baya karɓan sallan su, wal mar'atu sakhida alaiha zawjaha, daga cikin wayannan matan shine da matan da mijinta yake fushi da ita, wannan matar Allah ba zai karɓi sallanta ba, ko kin sallah Allah bai karɓa ba. Sahihu, hadisi ya inganta, rawahu Nisa'i wal Hakim. Wani wuri manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wato zakiri, ki tuna du'a hurul ain, ba kiya tana addu'an hurul ain ne da suke akan ki, idza azaiti zawjiki, duk sanda kika saba ma mijinki, kika bata ma mijinki, ran sai ya ɓaci, hankalin sa ya tashi, to hurul ain da suke cikin aljanna suna miki muguwar adda. Ga hadisin Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala la tu'dhi imra'atin zawjaha, ba taɓa samun wata mata ba wanda ta cutar da mijinta fi duniya, a gidan duniya, illa qalat zawjatuhu min al-hur al-ain, Face matansa na hurul aini suna cewa la tu'dhi, ke karki kuskure ki bata ma mijin marai, qatalaki Allah, Allah ya tsine miki, fa inna ma huwa indaki da khairan, shi fa wajen ki kawai bako ne, dan mun baki shi kawai za ku dan yi rayuwar duniya dan kankani. Yo shaku ina jin tsoron maki an yi fariki ilaina, kafin ainihin wato ya rabu da ke ya dawo wajen ainihin famanan matansa. To ki ji tsoron Allah ki gyara, in ba haka ba ki da wajen zama a aljanna. Da haka nan kin bata wa mijinki sai alhurul aini sai su fara yin fada, har ma sai su fara addu'a, Allah madaukakin sarki kai ka kawo shi wajen mu kawai ya huta da wannan masifafiyar da wannan yar bala'i. Da kuma zai faɗi ya mutu, wa zai fi kowa kuka? La ya mutu ya ban mu da marayu. Wa ya ja ya mutu? Mala ya ce wa yanbaghi alaik, ya zama wajibi akan ke ayyatu hazauji yake wannan matan, an tuhsini ushrati zawjiki, ki kyautata rayuwar aure tsakaninki da mijinki, wa tatafannana, ki zanto ma'abociya tunani fi kasbi qalbihi, wajen yadda zaki ribaci zuciyarsa, ya waye gari ya zanto ainihin mijinta ce kawai, shine kasbi qalbihi, ya za ki ribaci zuciyarsa. Wal yakun fi kalamiki, wannan sai kin zanto kina da magana mai daɗi, ma yadullu ala shukriki li zawjiki, wanda ke nuna kina da godiya zuwa ga mijinki. Misal misali, bakin ki ya saba da cewa jazakallahu khairan, Allah ya saka ma da alkhairi, barakallahu lana fika, Allah madaukin sarki ya kara maka albarka cikin rayuwar da kake gudanar da shi wajen duba mu, adalallahu fi umrika, kai Allah ya maka tsawon rayuwa dan ka ji daɗin rayuwar nan. Ki waye gare kina ma mijinki haka. Wata rabanta ta ce ma mijinta Allah ya saka da alkhairi, kin wani sallah da ya mata zannuwa guda uku, amma sauran sallolin tunda zani ɗaya rinka yi mata ko bai mata ba, kullun zagin shi take tana faɗin magana mara daɗi bayan yana shan wahala a kanta. Ilami ayyatu hazzauja, ki sani yake yar uwa musulma, anna kalimatat shukri, kalmar godiya, tadkhulu sururu ala qalbi zawjik, yana sa mijinki jin daɗi a cikin zuciyarsa, wa yash'uru bi husni taqdir, kuma yakan ya sanya sai ya ji daɗi ya ɗauke ki ya aje ki a matsayi kyakkyawa. Wa kullama sha'ara zawjiki, duk sanda mijinki ya ji daɗi a cikin zuciyarki bi hadhihi taqdiri, da irin wannan matsayi da kika bashi, wal ihtirami da girmamawa, yazdadu hubbuki laki, yazdadu hubbihi laki, to sanki yana karuwa a cikin zuciyarsa. Wal mar'atu allati tashkuru zawjaha, ki sani yar uwa matar da take yawan godiya zuwa ga mijinta, wa tudi'uhu tana masa da, wala tu'aniduhu ba ta masa ainihin shakiyace, wa ta'rifu fadlahu ta san falalansa, yuhibbuha zawjuha, zaka samu mijinta yana son ta hubban shadida, so matakar so, har ya waye gari a rinka cewa ta muni miji ya zama mijinta ce. Wa ya hafazu laha hadhihi da'a, zaki samu yana kiyaye mata dukkanin wayannan da'a da take masa. Wa tasbuhu fi qalbihi, za ta waye gari a cikin zuciyarsa makanatan, tana da matsayi aziman babba, ba wanda zai tunkuɗe ta a wannan matsayin. Saboda me? Saboda ɗabi'unta da halayenta. Har sai ya riƙa jin cewa idan ba ta bashi, idan ba shi ba ta. Ka har wata rana ma zai iya zauna ya riƙa tunanin cewa shi fa ƙare ya mutu ya barta a gidan duniya, da ce ta mutu ta bar sa. Duk yadda ake son rayuwa, amma ya fi son ta rayu akan shi ya rayu. Kin ga kin waye gari kin saci tunanin me? Kin saci tunanin mijinki, kuma kin samu wajen zama a cikin zuciyar mijinki. Malam ya ce wa an baha ala amrin muhimmin lizawja, bari in ƙara tunatarwa zuwa ga mataye, zuwa ga wani lamari mai muhimmanci, ki riƙe wannan abin ki kiyaye shi dan ki samu mafita. Waye shine me? An tukthir, ki rinka yawa min kalmatin kalmar na'am. Idan mijinki yana miki magana, wance kaza kaza kaza, sai ki ce na'am, na ji ya habibi ya zauje. Li'anna hadhihi al-kalima, malai ce domin faɗin irin wannan kalmar na'am, idan mijinki yana magana kina cewa ina ji na ji, yuhibbu har-rajul, mazaji suna son irin wannan kalmomin. Wa tash'uruhu birraha, yana sanya musu jin daɗi a cikin raikansu. Ma zawjati, idan masu tana faɗi, wal qurbi minha, wannan yana sa su ainihin me su riƙa kusanto da matayen zuwa wajen su. Da haka nan karki wa yi wasa, duk sanda mijinki yake magana ki riƙa cewa na'am, karki shiru kina jin sa kamar wata ainihin tunkiya, a ki rinka amsa. Malai ce wala tansi, karki manta, an yakuna ala lisaniki hadhihi alkalimati, ki waye gari a cikin harshenki ki rinka yin faɗin wannan kalmomin. Idza waqa fi khada'in, idan kin afka cikin kuskure kin mijinki ba daidai ba, karki nauyi, ki saba da wannan kalma na cewa menene? Ana asifatun, ni ayi haƙuri na ba daidai ba, a'taziru, a bani uzuri dan Allah ba zan sake ba. Li'anna hadhihi al'ibarat, malai ce wayannan kalmomin ayi haƙuri ba zan sake ba, malai yake cewa taqalla min al-khilaf, yana sa saɓani a wajen mutane yana wucewa yana karewa, wato da kyar ake samun saɓani a cikin mutane idan mace tana faɗin irin wannan kalma. Har Hausa ma suna cewa menene matan menene na tuba ba ta rasa miji ko? Duk matan take cewa na tuba, a yaƙuri na yi ba daidai ba, a yafe man, wannan matan ba ta rasa miji, in wani ya sake ta wani zai aure ta.
Abin da suke nufi shine matan na tuba ta rasa miji, shine matan na tuba ba a samun ainihin hayaniya da tashin hankali a cikin gidanta tsakaninta da mijinta. Me yasa? Saboda kullum kullum tana miƙa lamarinta zuwa ga ainihin mijinta, domin ta yi kuskure ya fi mata, ba mai girman kai ba, kawai ta waye gari ta zanto tinkiya. Babu kyau haka. La'annahu yash'uru, da mijin zai ji a cikin ransa, anna zawjata, wucewa matansa, harisatun ala mu'ashirahu, lalle tana da tsananin buƙata, tana son ta ga sun rayu tare, wala tawdi'il alaqa bainahum, tana son ta ga ainihin wato mu'amala na aure ya dunkule tsakanin su. Wa hadha la shakka, malin ce babu shakka cikin wannan lamarin, mimma yazidu fil hub, cewa ka yi haƙuri ko ka bani ainihin wato ka yi haƙuri ko ka yafe mini. Malin ce babu makawa, mimma yazidu fil hub, yana daga cikin abin da ke ƙara ƙarfin soyayya, wa yaqdiru shu'uri hal azima, wanda yake ƙara girma da daraja na mace a cikin zuciyar mijinta, na huda abin da ya kama da haka. Malin ce la ya'lu sautiki alai, yana daga cikin abin da za mu miki nasiha, karki taba daga muryarki akan muryar mijinki. Wa min nafilatil qawlu, malai ya ce a cikin zance in kuna tattaunawa, nashiru ila amrin taf'aluhu mar'a, zan faɗi waɗansu ɗabi'u da mataye suke, wanda wannan ɗabi'un yathiru rajulu, yana ɓata ma namiji rai, yana sa mai ƙunar zuciya, wa huwa raf'u sautuha alaihi, shine daga murya akan mijin nata. Wala shakka, malam ya ce babu shakka, anna hadha, daga murya, laysa min al'adab, ba shi daga cikin kyakkyawan hali, ma zauji, mace ta yi da mijinta, hina tarfa'u al-mar'atu sautaha alai, sannan mace take daga muryar ta zuwa ga mijinta, tana mara hayaniya, tana daga murya, tana jin cewa ita tasa. Wa bidhalika, haka nan, takunu qudwatan sayyi'atan, wannan ɗabi'a ne mummuna ta kokora zuwa gaba liauladiha, zuwa ga ayanta, alladhina yanshi'una ala hadhihi al'ada, wanda za su zo su raya kan wannan muguwar al'ada as-sayyi'a mummuna. Wa mimma yadfa'u al-mar'atu li rafa'i as-sauti, mala ya ce yana daga cikin hikimar da mace za ta yi ƙoƙari wajen rashin daga fuskar muryarta ta yi maganin wannan abin da mijinta, kare ko na qad ta'udat fi baitiha. Mala ya ce shine ta yi ƙoƙari idan ta zo tana jin cewa akwai damuwa, ta yi mana mata ta koma cikin gidanta. La ta'rifu hukumar shar'a fi hada, idan bata san hukuncin shari'a ba kan wannan labarin, ta shiga cikin gida ta yi shiru, ta daure ba tare ta yi magana ba. Walidhalika, dan haka ne, yanbaghi ala zawj, shi kuma ya zama wajibi ga namiji, an yubina lil mar'ati anna rafa'a sauti alayhi hada min al idha, ka gaya mata cewa wallahi daga muryanki yana sa in ji bakin ciki, in ji damuwa, wa da min ihtirami zawj, kuma yana sa in ji cewa ba kiya girmama ni, ba kiya mutunta ni. Wa qad naha annabi ya an zalik, kuma manzon Allah ya hana. Wa yubinu, malin ya ce manzon Allah ya bayani akan haka, wala yadhkaraha bi hadithin nabi, wala yudhakkiraha bi hadithin nabi, kana iya tana mata tare da faɗin mata hadisan manzon Allah, inda manzon Allah yake cewa la tu'dhihi, inda ainihin hurul aini suke cewa karki cutar da shi. Daga murya kuma yana daga cikin abin da yake cutarwa, da haka nan karki daga murya ki cutar da mijinki. Shine hurul aini za su ce la tu'dhihi, ki ji tsoron Allah, karki cutar da mijinki. Qatalakillahu, Allah dai ya tsine miki kin cutar da shi. Fa inna ma huwa indaki dakhilun, lalle ki sani a wajenki bako ne. Yushaku an yufariqi ilaina, muna nan muna guri muna fatan ma dai Allah ya kawo mana shi lami lafiya, ya raba shi da ke da kike masa wannan mugun nabiya da wannan mugun halin. Malai ce wa min al-umur, yana daga cikin lamura al-muhim da muke so mu faɗi masu muhimmanci, allati taf'alu al-mar'a, wannan mata da yawa suna yawan aikata wannan ababen, an tuqbala al-a'zar, kuma suna son a ba su uzuri. La'anna mushkila, malai ce ki sani matsalolin cikin gida, ba'dun nisa, na waɗansu mata, annahunna, cewa su, la yusamihna, ba sa zauna su nazari, wala tanazalna an haqqihinna bi suhulatin, ba sa neman haƙƙinsu a wajen mazajen su ta hanyar da ya dace. Tana ganin yana mata ba daidai ba, sai ta ce ita za ta nemo haƙƙinta, duk bala'in da za a yi ta tashi hankalin da za a yi, bari ya zo Umar bala'i tukuna. Ba za ma a yi abincin ba, eh, sai mun zauna mun yi magana, abincin ma ba za a yi ba. An gane ko? Ba zan yi wankan ba, bari in wari dan mai bala'i da shi. Mata da yawa ba sa gane hanyar da za su bi domin su kamene ne su nemo hakkin su a wajen mazajen su. Wannan yana daga cikin muguwar matsala. Ba a neman hakki da fada. Shine Hausawa suke cewa duk abin da bai bayar ba, me ba zai bayar ba. Dan abin da zaman lafiya bai bayar ba, tashin hankali ma ba zai ba da shi ba yarwa. To da yawa daga cikin mata ba su san hanyoyin da za su bi ba domin su waye gari su me su capture mind ɗin mijinsu don su waye gari su samu mafita a ciki. Mala ya ce wa zawjatul aqila, ita mace ta gari, allati tataghada anil umuri, matar da take da sauƙi wajen gudanar da lamarinta, attafatu attafihatun, ita ce mace mai fahimta, wala tahmilu fi qalbiha, ba ta ɗaukan kowane rabu, kullu sagirin wa kabirin, da dan ƙarami da babba, Ba ta ɗaukan shi wani abin dama. Fa iza sadar min az-zawji shay, idan wani abu ya faru daga wajen mijinta, fi halatil ghadabi, a cikin fushi, summa hada ba'da zalika, sai kuma ya zo ya sauka, wa arada, tana bukatan an yi saliha su yi sulhu tare da shi. Fa min hunna, akwai daga cikin mata, man takabara, akwai wanda zaka ga tana girman kai, wata jadala, wata ta jayayya da mijin wai dan tana so ta samu ainihin hankinta, wa turidu an ya'tazara laha, wai tana son azzaujaha, mijinta, wai ya bata uzuri, ya bata sauƙi, bi sarahatan, sai ya faɗa ƙarara, sai ya ce mata ki haƙuri, na ya haƙuri, na miki laifi, na miki ba daidai ba. Akwai matan da haka suke so, sai mijinsu ya faɗa haka, in ba haka ba ta yi ta bala'i, ta yi ta masifa, wai bai ce mata ta yi haƙuri ba. Ai akwai hanyoyin cewa ai haƙuri da bala'in yawa ko? Ya ɓata miki rai, da zai dawo sai ya siyo gwaba, ba yana nufin ki haƙuri ba kenan. Ya ɓata miki rai, da zai dawo sai ya siyo mangoro, ba yana nufin ki haƙuri ba kenan. Ya ɓata miki rai, da zai dawo sai ya siyo miki atamfa, ba yana nufin ki haƙuri ba kenan. Ya ɓata miki rai, da zai dawo sai ya siyo miki ainihin abincin Food Palace, ko ya siyo miki pizza, ko ya siyo miki kaza, ko ya siyo miki kaza, ba yana nufin ki haƙuri ba kenan. Yar uwa musulmi, ba sai ya buɗe baki ya ce ki haƙuri ba ko kaɗan. Wa hadha amrun su'bun inda ar-rajul. To ki sani, su fa wajen mazaje ki yi haƙuri fa abu ne mai wahala. Namiji ya ce ki yi haƙuri, na yi ba daidai ba, abu ne mai wahala. Fa ni'tazara, idan ya nemi uzuri, wa illa mai ba, la tajbirhu, la tajbirihi, idan bai ce ki yi haƙuri ba, kar ki matsa mai sai yayi, ko la tujabbirihi, kar ki matsa dole sai ya ce ki yi haƙuri da harshensa. Wa yakfi talmihahu, mala ya ce ya wadatar maki dan abin da ya dan yin nan, dan gishiri gishirin nan da ya raba, dan abin nan da ya mai kama yana cewa ai haƙuri, wannan abin da ya ma ya wadatar, kin gane cewa ya haƙuri kenan. Wa kuni mutawadi'atun, ki zanto mai tawadi'u, hay'atan linatan, ki zanto mai lallausar ɗabi'a, hay'atan linatan, ki zanto kina da hay'a, kina da ɗabi'a linatan mai laushi, sahalata ta'amalu, ki zanto mai saukin mu'amala. Wa khalifi nafsiki wa shaydaniki, ki saba ma ranki, ki saba ma shaydaninki, ki hakura. Taksibi qalbi zawjiki, ki ƙoƙarin ribata kama ainihin zuciyar mijinki. Wa yazidu hubbuhu laki, wannan zai kara miki soyayya a cikin zuciyarsa. Amma dai wannan kowaye da rana tsaka ki kama soya ko sai ki kama soya plantain da rana tsaka kusa da masallaci, ai ta bari sai yamma yayi, ba haka ba ai da kyar za ka kai azumin nan. Ko ni kadai nake ji? Kowa ma ya ji ko? Laisa zawju ma'asuman, yar uwa musulmi, ki sani cewa mijinki da kika aura ba mala'ika ba ne, masuman ba baya sabo ba ne, ba ma'asumi ba ne. Hunaka amrun, mali ce ga wani lamari, la tafhamuhu nisa, da yawa daga cikin mata ba su fahimce shi ba. Yusabbabu lahunna kathiran, yana ta haifa masa kathiran da yawa min al-muta'aba az-zawjiyya, yana fa masa rikici da tashin hankali tsakaninsa da mazajen su. Wa huwa annaha, sai ka ita mace waye gare ta tasawwara annaha tazawwajat malakan ko malakan, kawai sai ta tunanin ta auri mala'ika ne. Wa da fahimin khadi'a, wannan kuskure ne, wannan fahimta ce na kuskure. La'annahu basharun, mutum ne, yakhta, yana kuskure, wa yusibu, yana daidai. Fala tashi'u al-mar'atu fi khiyalin wa wahamin batila, baya halatta mace ta rayu fi khiyalin, cikin ainihin wato mafarki, dan mafarki ne kice mijinki ba zai miki laifi ba, khiyal mafarki ne wannan, an gane ko? Wa wahamin batila, da kuma ainihin fadawa zuwa wani irin tunani wanda yake kuskure, tunani na kuskure, wahamin, wannan wahami ne kawai, wannan illusion ne kawai, batila wanda yake ba daidai ba. Bal alaiha, zama wajibi ga mace an takuna waqi'iyatan, ya kamata ki dawo cikin hankalinki, ki dawo cikin rayuwa, ki fahimci abin da ake ciki na wannan zamanin. Wannan mijin naki, wa kullu insanin, ki san cewa kowane mutum lahu mazaya wa uyuban, yana da daidai, yana da ba daidai ba. Ko da mijinki shine babban malamin Najeriya gaba ɗaya, shi yake faɗi aji, wata rana sai ya miki ba daidai ba. Mazaya, yana da inda yake ba daidai ba, wa daidai, wa uyuba, yana da ainihin aibinsa. Wa ɗaliman anna mazayahu, malam ya ce sai dai abin zargi ko kuma abin so shine anna mazayahu, ababansa ne dai sun waye gari sun zanto akthar min uyubi, fiye da uyubun, fiye da aibinsa. Fal insani, shi mutum, yuzanu bi mazayahu, ana ainihin sa mutum a sikeli ne da ababansa na kyawu, wa uyubuhu, da ababansa na muni. Fa in qallatil uyub, idan aibinsa ya zanto dan kadan, fa ni'maz zawj, kin yi dacen miji. Wa hawile islahil aib, to sai ki waye gari ke kuma ki amfani da tunaninki da kwakwalwarki domin gyara wayannan ababen da yake marasa daɗi, bil uslubi, da wani tsari, al'amthila, irin yadda ya dace.
Malai ce wa dariqatul hasana, ki bi hanya kyakkyawa wajen kawar da mijinki da ɗabi'u marasa kyau. Wa hadhiri, ki ji tsoron an yi an tahrijihi, ki ji tsoron kar kuma ki wayi gare maimakon ki miƙar da shi sai kuma ki karkatar da shi. Maimakon ki koya mai ɗabi'a kyakkyawa sai ki zo ki koya mai mugun hali da mugun ɗabi'a. Ya ci abinci ya ga kyankyaso, ya ci abinci ya yi kyankyaso, baya san abinci a waje. Daga ƙarshe yanzu ya koya mai cin abinci a waje saboda baki da tsafta ko? Ya shigo cikin gida, kafin ya shiga ɗaki ya ci karo da fo, an yi kashi an wanke ba a zubar ba, ya shiga cikin gida ya kasa cin abinci. Da ya zo ya taras da wannan ɓacin ran, tun a ina zai ci abinci? Wa ya koya mai cin abinci a waje? Wa ya koya mai muguwar ɗabi'a? Wa ya koya mai muguwar hali? To bari mu faɗa miki yar uwa, idan maka ga mijinki yana yawan zama a bakin titi, yana tsaya a gaban mai shayi, yana yawan shiga restaurant bayan ya kamo hanya a unguwa kusa da gida, yana yawan cin abinci a restaurant, yana yawan cin abinci a bakin dandale, yana yawan cin kaza, ya sha kaza, yayi kaza a bakin titi, abinda mijinki yake gaya mana a kaikaice cewa ke mata ce ba mutum mai kirki ba, baya jin daɗin rayuwar da yake a cikin gida, da haka shi yasa yake cin abinci a waje. Wannan shine ka'ida. Wallahi babu mutumin da yana cikin unguwa gashi ga gidansa kuma ya ci abinci a waje, bayan gashi ga gidansa tashi kawai zai shiga cikin gida ya ci abinci a waje. Wallahi ɗayan biyu, ko dai ya zalunci matar shi ba mutumin kirki bane, ko kuma a'a ya waye gari a cikin gidan ita matar ba mutumin kirki bace. Kowane ɗaya a'a ba gaskiya bane, kowane ɗaya daga ciki yana faruwa. Kana nufin laifin mazan ne cin abinci a waje? Mazan Hausawa kenan, ko Hausawa haka kuke? Hausawa haka kuke? Mu dai ba haka muke ba. Mu ba haka muke ba. Mu dai muna kusa da gida, baya da za mu ci abinci a waje, gida za mu zo mu ci.
Ko ba da
Komai rashin daɗin shi, komai yadda za ta kwaba, mun fi son mu ci dan ta ji daɗi a cikin ranta.
Kana yi ne malam, me yasa?
Na?
Kana yi.
Saboda ni ina yi ne?
Amma mafi akasari ma ina bayan ka.
Mazajen ba su da kirki ne?
Wallahi yawanci ba.
Wasu kuma ba su ba da abin kirki a gidan ba.
Barakallahu.
Don haka ba za su
Gaskiya ne magana.
To maza akwai tuhuma a wajen ku, an ce ku ne ba kwa ba da cefane mai kyau. Amma ni na san dai don mutumin da yake mutumin kirki, bawan Allah da yake jin tsoron Allah, idan zai kashe ₦2 a waje to ya bayar ₦200 a cikin gida dan a abin da ya kamata. Mala ya ce wa khudhi hadhihi almithal, mala ya ce yar uwa musulmi ki riƙe wannan misalin. Ba da rijal, waɗansu daga cikin mazaje, la yuhibbu, baya san an ta'murihi bi shay'in min al-awamiri. Mazaje ba sa sa riƙa ba su umarni. Maza sun tsana riƙa ba su umarni daga cikin lamari. Ki ce ki riƙa ba shi umarni, a'a roƙo ake, pleading ake. Beg him and plead him, pardon him. An gane ko? Eh, ba umarni ba, maza ba sa son a riƙa ba su umarni. Sun fi son me? Eh, sun fi son lallashi, pleading. Ce da girman kujeranka in za a dawo da Allah dan ɗauko man nikan nan mana, yana nan an kai markaɗe ba yara, da girman kujeranka. Ba ka zo ki samai ba kawai na zaune da Allah malam ka tashi ka ɗauko mana markaɗe dan za mu yi.
Za
A a a a
Sai ma sani za a kwana ba a ci ba.
Roƙo ake.
Wannan Salisu ya ɗau karatu.
Fa idza aradti, in kina buƙata an tatlubi min zawjiki, kina son mijinki ya maki wani abu, fala tatlubi minhu bi sigati al-amri, karki ne ma ta hanyar da siga na cewa ba da umarni. Walakin idza aradti shara'in, kina son so miki hida'an takalmi masalan misali, fala taquli lahu, karki ce mishi istari li hadha al-hiza, kace da Allah in ka fita ka so min irin wannan takalmin, kuɗin ki ne? Ba kuɗin sa ba ne. Walakin sai dai me yumkinuki, abin da aka so an taquli lahu, kace mishi ma ra'ayuka, me kake tunani fi an tashtari hadhihi al-hiza, an tashtari hadhihi al-hiza, me kake gani wannan takalman ai da za a samu a siyo min shi, innahu jamilun, yana da kyau fa, wa sa'arahu maqulan, sannan ga abin da aka yi shi ci mai nagarta ne, abu ne mai kyau mai nagarta, an yi shi da abu mai nagarta. Haka zaki mala ya ce bi uslubin lutfin, tare da wani tsari mai sauƙi, fi talabin, wajen neman ya miki shi, saufa ya ja'alahu yasari'u fi talabiki. Irin wannan magana naki mai daɗi, kafin ki ce wani abu menene, sai kika dandanan ya so miki wannan abin, dandanan kin mallake shi dan kin mai ta me, kin mai ta usulubi mai daɗi. Amma ki bashi umarni, wallahi sai waye gari ki ga yaki. Allah madaukin sarki mana jagora.
Wannan Salisu, za mu tashi kan
Kar ka ga da nake gudu.
Wallahi sai da aka jira.
Wallahi kawo baka ga da na zo na haɗa zuba ba.
Ai shi.